فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام، فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba, wanda shine yammacin 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 20 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke karatu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasi na biyar insha Allah cikin tafsirin suratu Abasa wa Tawalla. Allah ma zai karanta mana a ayoyin ƙarshen sura daga faɗin Allah madaukakin sarki: fa idza ja'at as-sakha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
A darasin jiya mun ji fassarar ayoyi waɗanda suka yi magana akan abin da ya shafi rayuwa da irin abinci da ɗan adam yake ci, tun daga kan falyanzur insanu ila ta'ami har zuwa kan wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Abinda ya rage mana a wannan gaba kawai shine ambaton wasu daga cikin fa'idoji da suke a cikin wannan gaɓoɓi din. Daga cikin abinda malamai suka ambata na fa'idojin da ke cikin wannan gaɓoɓi, akwai cewa waɗannan ayoyi suna yi ma ɗan adam faɗakarwa don ya tsaya ya tunani game da ni'imomin da Allah ya mushi, da kuma kwatanci tsakanin wannan ni'ima da gushewarta wata rana, da irin yadda rayuwar shi za ta gushe wata rana ga baki ɗaya. Shi sa za mu ga ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani sun zo da irin wannan a fikira, irin wannan bayani, kuma an ambaci wasu daga cikin ayoyin. Babu laifi mu ƙara ambatan game da malamai suka kwatanta da faɗin Allah: wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran ko nashran bayna yaday rahmati. Allah yana wa ɗan adam bayanin yadda rayuwar shi take juyawa ta ƙare, sai a kwatanta mishi da yadda abincin shi yake samuwa. Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran. Allah shine wanda yake aiko da iska don ta zama albishir bayna yaday rahmati, gabanin rahamarsa. Rahama a nan shine ruwa. Dama mun cewa ruwa ana kiran shi arziki, ana kiran shi ceto, alghaith kenan, Ana kuma kiran shi rahama, ruwan sama. Allah ya ce a bayna da rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit, har sai wannan iska ta taho da hadari wanda yake mai nauyi. Allah ya ce sai mu kora hadarin zuwa ga wata alƙarya ko wani gari wanda ya riga ya bushe. Allah ya ce daga nan kuma fa anzalna bihil ma'a, sai kuma muka saukar da ruwa, fa akhrajna bihi min ath-thamarati, muka fitar da 'ya'yan itatuwa. Sai Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta, irin yadda kaga ƙasa ɗin nan ta bushe da rani, bayan watanni Allah ya sauka mata da ruwa, kuma sai kaga ta rayu, ta fitar da yabanya, kuma an samu abinci a ƙarshen damuna. Ba haka Allah ya kira ya matattu, la'allakum tatafakkaru, tadhakkaru, la'allakum tadhakkaru. To wannan kenan. Na biyu akwai batu akan nau'o'in ni'imar da Allah ya yi ma mutane bayani akan ta: ni'imomin abinci, ni'imomin abin sha, ni'imomin 'ya'yan itace, ni'imomin ruwa da fadamu, ni'imar bambance-bambancen abincin da abin da ke cikinsu. To a yau sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da mana bayani akan ɗayan ɓangaren rayuwa. Mun ji batu game da rayuwa ta duniya, yanzu kuma za a yi batu game da rayuwa ta lahira. Shine Allah ya ce fa idza ja'at as-sakha, to idan mai kurmantawa ta zo, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, a wannan rana mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa, wa abihi, da mahaifinsa, wa sahibatihi, da abokiyar zamansa, wa banihi, da maɗiyansa. Allah ya ce li kulli imrin minhu yawma idin sha'anun yughnihi, kowanne a cikin su mutane gabaki ɗayansu, kowa a wannan rana yana da wani al'amari wanda ya ishe shi, ba zai iya tuna wani ko ya shiga sabga wani ba. A lafazin as-sakha, as-sakha da aka ambata a nan, Ibnu Jaririn yana cewa ɗaya ne daga cikin sunayen tashin alkiyama wanda an ɗauko shi daga saha fulanu li sauti ko li kalami fulani, wane ya saurari maganar wane, shi ake nufi da asalin as-sakha, wato magana ko ƙaran murya mai ƙarfi wanda ƙarfin shi ke dukan kunne har mutum ya ji kamar dodon kunnen shi ya ɗauke. Ɗaya daga cikin ma'anonin take. Ibnu Ashur yake cewa saihatun shadidatun tasukhul adhan wa tusimmuha, ƙara ne mai tsanani wanda yake ratsa kunnuwa kuma ya mai da su kamar kurame, gwargwadon kamar mutum ya ji ƙaran tashin wani abin fashewa kamar bom ko ƙaran fashewar dutse ko wani abu makamancin haka a kunnen shi. In ya ji wannan ƙaran wanda ba gama gari ba, yana iya bar mishi tasiri na lalacewar kunnen shi ko kuma na wani temporary a rashin ji. To wannan ƙaran abinda ake nufi shine ƙaran busar ƙaho na biyu, kamar da malamai suka tabbatar. Ƙaran ne ke kurmatar da mutane, ra'ayi na farko kenan, ƙaran, tsananin ƙaran. Wasu malamai suka ce a tashin hankalin da ke cikin alkiyama shine yake sa mutane gaba ɗaya su kirkice, ya zama ba sa ji ba sa gani, kamar yadda wasu malamai suka faɗa cewa wa yuqalu inna ahwalaha hiya allati tasummu min shiddatiha al-asma'a. Wahalhalu da bala'in tashin alkiyama shine yake kurmantar da mutane saboda tsananin a bala'in da ke ciki. To a wannan rana yau fa idza ja'at as-sakha, haka muka ji a surar baya, mata allakum wa li an'amikum fa idza ja'at at-tammatul kubra. Nan kuma mata allakum wa li an'amikum fa idza ja'at as-sakha, idan mai kurmatarwa ta zo, busar ƙaho wanda yake kurmatar da mutane su zama ba sa ji ba, sun fita daga hayyacinsu. Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhi, a wannan rana mutum zai gude ban ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya gude ban mahaifiyarsa da babansa, wa sahibatihi wa bani, ya guje ma abokiyar zamansa da 'ya'yan shi. Al-imamu Ibnu Asakir ya fitar da wata riwaya daga Al-Hasan Al-Basri a inda yake cewa awwalu man yafirru yawmal qiyamati min abihi Farkon mutumin da zai fara guduwa ranar alkiyama ya gudu ya bar babansa shine Ibrahim, sayyidina Ibrahim alaihi salam. Saboda mahaifin shi ya mutu kafir, saboda in ya gan shi zai gudu ya bar shi. Bai sanadiyar guduwar wanda zai gudun, ko dai tsoron kada laifin wancan ya shafe ka, ko kuma tsoron kada ya nemi lada a wurinka da za ka iya taimakon shi ko ba za ka iya ba, ko kuma tsoron cewa waɗannan mutanen da suke kusa da kai, baba da mahaifiya da 'ya'ya da matar aure da ƙani, kowa sun fi kowa saninka. Don haka ne musu ba da shaida a kanka a lahira, sun fi kowa sanin abin za su ba da shaida a kanka da zai abin nan ɗinka za a yi finding ɗinka guilty. Don saboda da mutum ya gansu to sai ya gudu. Ko kuma duka waɗannan dalilan, tsoron cewa sun yi wani laifi kai ya shafe ka, tsoron cewa kada su nemi lada a wajenka taimako, tsoron cewa kada su ba da shaida a wurinka, duka dalilan gaba ɗaya shi zai sa mutum ya gudu ya bar su. Saboda sai Hassan Basri yake cewa wa awwalu man yafiru min ummihi, haka nan kuma shine farkon wanda zai gudun ma mahaifiyarsa, saboda iyayen shi ba su zama musulmai ba. Wa awwalu man yafiru min ibnihi Nuhun alaihi salam. Annabi Nuhu shi kuma shine farkon wanda ya ga dan shi zai gudu. Wannan dan nashi da ya ce ya bunayyar kan ma'a, zo ka hau kan jirgin ruwa mu tsira. Ya ce a ni ba zan hau jirgin ruwa ba, gani sa'awu ila jabalin ya asmini min al-ma'i qala la asmi al-yawma min amri Allah. Ya je ya hau kan wannan abin da yake tsammanin dutse ne, fa hala bainahum al-mawj. Duk da haka annabi Nuhu ya zo yana addu'a, yana roƙon Allah, Allah ya yafe ma ɗansa, Allah ya mishi tankiya. Innahu laysa min ahlika, innahu amila ko innahu amalun ghayru salih. Saboda da ya ga wannan da sai ya gudu, saboda kada a sake buɗe wannan fayil din. Wa awwalu man yafiru min akhihi, farko wanda zai fara guduwa ranar alkiyama ma dan uwansa shine Habil. Habila da Qabila, ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam. Habila shine wanda aka kashe, da ya ga ɗayan zai gudu. Wa awwalu man yafiru min sahibati, farko wanda zai fara gujewa matarsa Lutun, Annabi Lutu alaihi salam. Mun san tarihin matarsa, ko ta zama ta kadara ce kawaliya cikin mabarnata, gashi kuma mijinta shine annabi. Har Allah ya buga misali, wa daraballahu masalan ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahu. Allah ka tsare mu. A cikin littafin at-tashil shi kuma yake cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci dan adam da yadda zai guje ma zakarallahu firara ibn adama min ahibba'i. Allah ya ambaci yadda dan adam zai gudu ya bar masoyansa. Warattabahum ala maratibi, sai aka jeranta su gwargwadon darajar ƙaunarsu a zuciyar ɗan adam. Kaga da aka jeranta su min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum. Waɗannan mutanen in ka kalla da kyau zaka ga cewa mafi ƙarancin ƙauna a cikinsu a gun mutum shine ɗan uwansa, mafi tsananin ƙauna kuma a gunsa shine ɗansa. Saboda aka fara da adna zuwa al'a'la, sai aka fara ambatan ƙani kowa wanda soyayyar ka da shi bata kai soyayyar da ke tsakaninka da sauran ba. Wani lokaci ma za ka ga bayan an girma kowa zai zama ma independent ba ruwan kowa da kowa, sai dai a haɗa a gaisa, wani ma ba a gaisa, wani ma gaba ake. Allah ya tsare. Daga nan sai aka ambaci mahaifa, uwa da uba, sai aka fara ambatan uwa kafin ambaci uba, saboda mahallinta a zuciyar 'ya'yanta da kuma irin yadda take da tsananin tausaya musu fiye da uban. Sai kuma aka ambaci mace. Ibnu Ashur ya ce ba a ce wa zaujatihi ba, sai aka ce wa sahibatihi, dan ishara zuwa ga cewa mace a cikin duk waɗannan sauran ta fi kowa cakuɗeɗeniya da shi mutum, ta fi kowa sanin sirrinsa, har ake ce mata sahibarsa, ma'abociyarsa. Daga nan kuma sai aka ambaci 'ya'ya. 'Ya'ya kuma wanda a ɗabi'ance mutum ya fi tausayin su fiye da komai da kowa, har Allah ma da ya zo yin bayani me ya ce, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim. Duk wanda zai bar duniya tsoron shi 'ya'yan shi, bai cika tsoron yaƙannan shi za su, yayayyin shi za su, Me zai faru da iyayen shi in ma suna raye? Ba bai cika damuwa da wannan kamar da yake damuwa da makoma 'ya'yan shi, musamman ƙanana. Su ne abin damuwar duk wani wanda zai bar duniya. Duk wanda ya tuna mutuwa, to tunanin shi 'ya'yansa su ne abu mafi ƙaunatuwa a zukatan bayi. Sai aka ambace sa matsayin ƙololo waɗanda idan mutum ya gansu sai ya gudu saboda bala'in wannan rana. An hakaito da Ibnu da Al-Hasan al-Basri ya wannan bayanin, sai ya karanta waɗannan ayoyin, yawma yafirul mar'u min akhihi, zuwa ƙarshen su. Haka nan an ruwaito kwatankwacin haka ma daga Ad-Dahhak Ibnu Makhlad. Haka nan kuma wasu malaman suka ce abin da ake nufi da ambatan 'yan uwa a farko shi saboda 'yan uwa su ne mafiya yawa waɗanda ake cakuɗeɗeniya da juna da su, musamman a lokacin ƙuruciya, wanda kowa ya san sirrin kowa, kowa ya san matsalar kowa da aibin kowa. Su zaka suka dace a fara ambatansu. Wato su wannan masu tafsirin ba su kalli wato abin nan nauyin ƙaunar ba, a'a, sanin da aka yi wa juna. Mutum yakan san ɗan uwan shi, su san juna wataƙila fiye da yadda iyayen suka san su. Daga nan kuma aka ambaci iyaye a matsayinsu na sanadin zuwan mutum duniya. Daga nan aka ambaci mace, wacce da zaran mutum ya girma ya ga ba zai iya rayuwa cikin 'yan uwansa da iyayen shi ba, abin da zai nema shine mace za ta zama abokiyar rayuwarsa, ita kuma za ta haifar mashi da 'ya'ya. Saboda haka aka yi musu wannan jeren giyar, wanda yake nuna jeren giyar wato marahil na rayuwar ɗan adam. A ranar alkiyama kowa baya ƙaunar ya gama wanda ya sani, ballantana ya mishi wani abu. Hatta annabawa da manzanni da irin darajar da suke da ta a wurin Allah, ranar alkiyama, kamar da hadisu shafa'a wanda ke cikin Bukhari da Muslim ya nuna, idan aka zo wurinsu ana neman su taimaka su je wurin Allah su roƙi alfarma saboda Allah maɗaukin sarki ya saurari mutane, a yi musu hisabi, kowa ya san makomarsa. Me suke cewa? Nafsi nafsi. Kowa cewa yake ta kanshi yake yi, ta kanshi yake. Babu wani annabin zai iya wani katabus. Ƙoƙarin da kawai za su iya yi shine su ba da shawara cewa to ku tafi kun wani mara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ke da abin nan wato garanti da ƙwarin gwiwa da ƙarfin abin nan tawfiki da Allah ya bashi, da zai ce ana laha, ana laha. Dama kuma Allah ya mishi alƙawarin cewa a sanya masa karbuka makaman mahmuda. In banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ta kan shi yake a wannan rana. Kuma shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da haka ya ce ma yarsa Fatima, ya ce ki yi ƙoƙari ki yi aikin da za ki zo da shi ranar alkiyama wanda zai tsirtar da ki. Kar ki zo da aiki, kowa ya zo da aiki, ke ki zo da cewa aike diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce ma Abbas, ya kai Abbas, kai ne kamar matsayin mahaifina, duk abin da kake so ka tambaya a cikin dukiyata zan maka alfarma da shi, amma ka yi ƙoƙari ka zo da aikin da ranar alkiyama za ka tsira. Kar kowa ya zo da aiki, kai ka ce ai kai amman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaya wa sauran makusantan shi. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wa kaunu aqrabin nasi lil insani yafirru minhum, kasancewar wato mutane za su guje ma waɗanda suka fi kusanci da su, yufidu haula dhalika al-yawm, wannan yana nuna maka tashin hankalin da ke cikin wannan rana, bi haythu idza ra'a ma yahullu min al'azab, yadda mutum idan ya ga duk azabar da zai gani, bi aqrabin nasi, ya kai ga na kusa da shi, ya firu ilai, sai ya gudu, tarakahum, sai ya gudu ya ba su waɗanda a nan duniya bai iya guduwa ya ba su. A nan duniya da mutum zai ga wani bala'i, zai gwammace shi bala'in ya riske shi 'ya'yan shi su tsira, zai gwammace bala'in ya riske shi matar shi ta tsira, zai gwammace bala'in ya riske shi iyayen shi su tsira. Da gobara za ta tashi ko wani tashin hankali, zai ga bari ya ƙoƙari ya ceci waɗannan, in so shi ba sai ya tsira ba. Amma a lahira to aka san haka ne zai faru. Da haka Ikrima da ya zo yana fassara wannan aya sai yake cewa abin da zai faru shine mutum ne zai gamu da matarsa a filin alkiyama, domin ai Allah ya faɗi cewa ya ta'arafuna bainahum. Sai ya ce mata, ya hazi, ya ke wance, Ayyu ba'alin kuntu laki fi dunya, ki tuna wani irin miji na kasance a gare ki a duniya. Fataqulu ni'mal ba'alu anta, ce aiko ka kasance miji ne na ƙwarai na gari. Wa tuthni alaihi, ta dosa ambatan alherinsa, ka kasance mai kaza, mai haƙuri, mai kula da iyali, mai kaza, mai kaza, mai kaza, duk da ambaci kirkin da ta san yana yi mata. Sai ta ce, sai ce mata, to in dai da gaske ne kin yarda da wannan kirkin, fa inni atlubu ilayki al-yawma hasanatan wahidatan, don Allah ki taimaka min da koda ƙwayan lada ne guda ɗaya, tahabuniha, ki bani kyautar wannan ladan, la'alli anju mimma taraina, wataƙila wannan ladan ƙwaya ɗaya ya zama shine abin da zan yi amfani da shi na tsira daga wannan bala'i da kike gani. Fataqulu lahu, sai ta ce mishi, ma aisara ma tatlubu, abin da kake nema wallahi abu ne mai sauƙi, walakin ni la utiqu an utiyaka, ce amma wallahi ba zan iya baka. Matarka wanda a duniya kuke rufa wa juna asiri, ko baka da shi ta kawo, ko wani laifi ka yi ta ce ƙarya ne baka yi ba, duk abin da za a faɗa kanka ba za ta yadda ba, har ta faɗa da ƙannanka da maƙwabtanka da ma'aikatanka na ofis, za ta yi faɗa ma da baba kama, tunda baba kama kamar ta fi ta sanka, duk ba suna yin haka ba. To amma ran za ta ce ba zan iya baka komai ba, saboda me? Ta ce mishi saboda ni ma ina jin tsoron, fa inni atakhawwafu min mithli alladhi takhafu min, ina jin tsoron irin abin da kake jin tsoro. Idan zan samu 51% na tsira, in na baka ɗaya ya kuma 50 kenan, ban samu pass mark ba, saboda haka kai haƙuri. Wa inna rajula, Ikrima ya ce, wa inna rajula la yalqa ibnahu, sai mutum ya gamu da ɗansa, ɗanka wanda yake yana cikin abin da ka mallake shi, innal walada min kasbi abihi, wanda a duniya kana da iko da shi, kana da iko da dukiyarsa, kana da sultani a kansa. Sai mutum ya gamu da ɗansa ya ce mishi, ai bunayya, ya kai ɗana, ayyu walidin kuntu laka fi duniya, wani irin uba na kasance gare ka a duniya? Ikrima ya ce fa yufni alaihi, sai ɗan ya ce ai baba ka mun duk abin da ya kamata, ka haife ni, ka mun ragon suna, ka tarbiyyantar da ni, ka sa ni a makaranta, ka yi kaza, ka yi kaza, har na zama mutumin kirki, har na zama babba, ka yi mini kaza, ka yi mini kaza. Sai uban ya ce mishi, tun da haka ne ka taimaka mini ka bani ƙwayar zarra, misƙalar zarratin na ladanka, in haɗa da nawa don na tsira. Sai ɗan ya ce, baba ka yi haƙuri, na yi maka iya abin da zan maka a duniya na biyayya, ka san da ka girma na taimaka maka, ni ma da ka taimaka na maka biyayya, na kai ka aikin haji, na ƙara maka aure, da baka da lafiya mun yi jinya ka haka mutu, na maka iya abin da maka a nan lahira ba zan iya maka wannan ba, ka yi haƙuri. Da ka sai gudu ya bakwai shine wa ummihi wa abi, haka za su yi da uwar, haka za su yi da 'ya'yan, haka za a yi da kowa, a yi ta guduwa. Ya Ikirma yake cewa in kana so ka ga gaskiyar wannan labarin, karanta faɗin Allah yawma yafirru almar'u min akhihi zuwa ƙarshe. Ibnu Kasir shi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa. To haka za a shiga cikin wannan ɗimuwa da tashin hankali, kowa ya gudu yana ta kansa. Amma bayan an gama hisabi, to wasu za su samu halin dawowa suna cigiyar ina ƴan uwansu, kamar da Allah ya ba da labari, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ko a fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Me Allah ya ce? Wa yanqalibu, nan nake nema, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sai ya koma yana neman ina ƴan uwan shi, ina iyalan shi ɗin nan da ya gudu ya basu. Bayan an gama hisabi kenan, ya ga ya kai labari. Haka nan shi kuma kafiri, to daga nan fa ya shiga cikin dimuwa, babu wani magana neman su, kamar da Allah yake cewa fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu, cikin suratul mu'min. Tun daga sanda aka busa ƙahon nan, ba wata dangantaka za ta mishi amfani, ko ba zai ƙara neman ina dangin shi, ina ƴan uwan shi, ina ƴaƴan shi, ba zai ƙara neman su. Sai in an shiga wuta, to sannan zai fara cigiyan abokan ɓarnar shi. Malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Su kawai zai tuna, wai ya aka yi ba mu ga waɗanda suke su ne manyan mutanen banza irin mu ba. Sannan A dinga ainihin wato ƙara mashi azaba da baka da gaya mashi baƙaƙen maganganu wanda suka shafi barnar da yi. Allah ka tsare mu. Allah ya ce li kulli imrin minhum yawma idin sha'anun yughni, da 'ya'yan da iyayen da matayen da sirrikan da kowa da kowa, li kulli imri'in minhum, duk waɗanda aka ambata ɗin nan kowa yana da sha'anu, yana da damuwa, tugunihi, wadda ta ishe shi, ta fi ƙarfinsa. Kowa yana cikin tashin hankali da damuwa ta fi ƙarfinsa, ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar kansa ba, ballantana ya ɗauki ɗawainiyar waninsa. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha, wanda Ibn Jaririn ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Zan karanta mana lafazin Ibn Jaririn ne saboda ya fi fito da ma'ana ayafi. Ibn Jaririn ya rawaito wannan riwaya daga Anas dan Malik. Anas yake cewa wata rana Aisha radiyallahu anha ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nabiyallah, ta ce ya manzon Allah, bi abi anta wa ummi, ina baka fansar iyaye na biyu, indi ta ce ina da tambaya da nake so na tambaye ka, inni sa'ilatuka an hadithin fa akhbirni anta bi, zan tambaye ka wani labari ya manzon Allah, ka taimaka ka bani amsa. Sai annabi ya ce mata, ba komai, faɗi tambayarki, in kana indi minhu ilmun akhbartuki, ina da bayani ai zan gaya miki. Ta ce ya nabi Allah, ya manzon Allah, kaifa yuhsharur rijalu, ranar alkiyama a yaya za a tashi mazaje? Sai annabi ya ce mata, hufatan uratan, za a tashe su babu takalmi, babu sutura, tumbur zigidir yadda suka zo duniya, kama ba da ana awwal khalqin nu'idu laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Nabi ya ce mata haka za a tashi mazaje tsirara. Anas ya ce thumma intadarat sa'atan, da nabi ba ta wannan amsa sai ta yi shuru na tsawon lokaci kamar tana tunani. Thumma qalat, sannan sai ta ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa kaifa yuhsharun nisa, to mata fa su ya za a tashe su? Qala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce hufatan uratan, su ma tsirara zindir zigidir. Sai ta ce wa sau'ata min yawmil qiyama, ce kai, ranar alkiyama akwai abun bakin ciki da jin kunya da damuwa, yanzu maza da mata a filin Allah tsirara, da 'ya'ya da iyaye da surukai da makwabta da malamai da shugabanni da kowa tsirara babu sutura. Sai annabi ya ce mata, ke Aisha, ai tashin hankalin da mutane suke a cikin ranar ya fi ƙarfin su tsaya suna tana cewa tsirara suke. Ya ce mata, innahu qad unzila alayya ayatun la yadurruki kana alayki thiyabun aula. Ci an saka mata aya cikin mun bayani cewa tashin hankalin da ake ciki ba za ki iya tuna ma wai kina da kaya a jikinki ko ba ki da shi ba. Sai karanta mata wannan aya, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Saboda tashin hankalin da ake ciki, mutane ba za ma su tuna tsirara suke ko da kaya ba. A cikin waccan riwaya ta Imam Muslim wadda Bukhari ma ya fitar da wani ɓangaren ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a fara yi ma alfarma a sanya mai sutura bayan an tashi daga kaburbura shine Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam shine farkon bawan da Allah zai mai sutura, a sa mai kaya, a bashi sutura ya sa. Daga baya kuma duk wasu bayi da Allah ya so ya musu wata alfarma, annabawa da manzanni da waliyai da siddiƙai da duk wanda Allah ya so mishi wani alfarma, za a iya bashi sutura ya saka. Amma dai farko sai an tada kowa tsirara haihuwar uwarsa. Ga wannan hadisi kai tsaye yana fassara mana ma'anar wannan aya cewa ranar alkiyama za a tashi cikin tashin hankali, za a tashi tsirara, amma tashin hankalin da bala'in zai mantar da mutane daga cewa matsirara suke. Ba wanda zai shiga damuwa ko ya ji kunya ko ya ji wani abin nan, ya ji nauyi a jikinsa wai dan yana tsaye tsirara cikin mutane a ranar. Ko a nan duniya idan bala'i ya bala'i, mutum bai tuna a yayi. Allah ya tsare. Allah ya ce wujuhun yawma idhin musfira, wasu fusaku a wannan rana musfiratun ay mudi'atun, akwai fusaku wanda za su zama masu haske a wannan rana.
Su ne wato fuskokin mutane 'yan aljanna waɗanda suka ji tsoron Allah Ubangiji a nan duniya, suka bauta wa Allah. Su ne wanda Allah yake cewa wujuhun yawma idhin na'ima lisa'iha radiya. Allah ka samu cikin su. Waɗanda suka yi bauta Allah, suka yi nagarta, suka yi tauhidi, suka nemi gafarar zunubansu, suka ji tsoron Allah iya iya wasu, kuma Allah ya ba su gamdakatar da dacewa da sun cika da imani. Su ne ‘yan wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira, fusakun suna masu dariya da annashuwa, mustabshiratun suna yi wa junansu bishara, suna yi wa junansu lale marhaba da wannan ni'ima mai girma da Allah ya ba su. Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, amma akwai wasu fuskoki a ranar alaiha ghabaratun, wanda akwai ƙura, ƙura ta cika fuskar, kamar da Allah yake cewa waje ka annama ughshiyat wujuhahum qita'an min al-layl, kamar an cika fuskokinsu da wani sashi na dare muzliman, dare mai duhu wanda babu haske, sai ka fuskokinsu suna da duhu kamar duhun dare wanda babu haske a tare da shi. Me yake sa fuskokinsu su yi duhu? Shine fajirai su ne masu wannan siffa. An kira su da alkafaratu qulubuhum wal fajaratu fi a'malihim. Kafirai ne waɗanda zukatansu sun kangare, ba su taɓa imani ba, ko kuma koda sun yi imani daga baya sun kafirce, domin duk suna cikin nau'in kafirai, kamar da Allah yake cewa la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Haka a can da Allah yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Saboda da waɗanda suka mutu kafirai da ba su taɓa yin imani, da waɗanda kuma sun taɓa yin imani amma imaninsu na ƙarya ne, sun dawo sun bayyana kafircinsu, sun mutu a matsayin kafirai. Alkafar jam'i ne wanda yake na taksir. Alfajara waɗanda suke fajirai a cikin ayyukansu. Abin da ake nufi da alfujur shine wato mutane waɗanda aikin Allah wadarai ya zama musu abin da aka san su da shi, da an kira sunansu ko da an ambaci labarinsu, babu abin da a fara tunawa illa rashin kirkinsu, rashin imaninsu, rashin hankalinsu. Kuma aikin alfujur yana sama da alma'asiya, domin alma'asiya shine sako wanda Allah ya haramta, amma a ɗabi'ance ba dole ne kowa ya ga muninsa ba. Amma alfujur shine sako wanda aka haramta, wanda kuma a ɗabi'ance duk mutum mai hankali ya san wannan aikin banza ne, ba sai a addinance ba. Kamar mene? Kamar luwaɗi, kamar sata, kamar kisan kai, kamar zina, kamar ire-irensu, waɗanda duk wata al'umma da ke da hankali ko ba ta da addini tana kallon waɗannan abubuwan a matsayin laifuka abin Allah wa dare. Amma kaga kamar cin riba misali, akwai al'umma da ba ta ganin shi a matsayin abin banza, tana ganin shi ma a matsayin hanyar kasuwanci. Allah ne ya haramta, amma su waɗansu mutane suna ganin ba ɓarna ba ce. Wannan yana cikin layin alma'asiya. Su kuma waɗancan waɗanda duk duniya in ba mutum ya zo ya koma dabba ba, kamar yadda da daman mutane a yanzu suka zama kamar dabbobi ko kuma ƙasa ma da dabba wajen hankali, inhum illa kal an'ami bal hum adall, da haka suke ganin cewa waɗannan abubuwan ai ba laifuffuka ba. Yan LGBT da ake cewa ko a hanyoyin abin nan orientation, sexual orientation waɗanda suke abnormal, hanyoyin biyan buƙatar jinsi waɗanda suke sun saba wa shari'a, sun saba wa ɗabi'a, yanzu ana promoting ɗinsu, shine ake cewa LGBT. Haka ne ake cewa ko? Haka ne a abbreviation ɗin ko? Lesbianism da sauransu, sauran danginsu. Lesbianism, gay, bisexual da transsexual ko transgender, yawwa, su ne LGBT. To waɗannan munanan ɗabi'un kaga a al'ummomi masu hankali duk ana kallon sa matsayin ayyukan alfasha ne, ayyukan ta'annati. Babu wata al'umma da taɓa recognizing sata a matsayin legitimate means na samun dukiya. Babu al'umma ta taɓa recognizing fashi da makami ko kidnapping ko banditry A matsayin wato hanya, legitimate way na rayuwa. To irin waɗannan su ake ce ma alfujur. To su ne ake nufi a nan, waɗanda Allah madaukakin sarki ya bayyana ɓarnarsu da rashin dacewarsu, kamar yadda Allah yake cewa: am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar kitabun anzalnahu ilayka, cikin suratul Sad ko? Kaga kamar kalla abin da Allah yake cewa, shin zai yiwu a lissafa waɗanda suka yi imani su zama daidai wanda suka yi imani suka yi aiki nagari? Kana ganin zai yiwu su zama daidai da su ne? Kal mufsidina fil ard, kamar mabarnata a bayan ƙasa, domin waɗannan ayyuka na alfujur barna ne a bayan ƙasa: sata, kisan kai, zina, da luwaɗi, da lesbianism, da fashi da makami, da ire-irensu. Ummul haba'isa gaba ɗaya a cikin sai ta ce shirka. Dukan su barna ne a bayan ƙasa. Da haka Allah ya ce kal mufsidina fil ard am naj'al muttaqina kal fujjar. Zai yi masu tsoron Allah a lissafa su kamar fajirai? Malamai suka ce ba a kawo wawul atafi ba a tsakani, aka ce ula'ikal humul kafaratu, ba a ce wal fajaratu ba, domin da an kawo alwawu na atafi zai yufidul mughayara, zai nuna cewa kafiran daban, fajiran daban, amma ana nufin duk abu ɗaya ne, duk jinsi ɗaya ne. Da aka yi zama babu wawu. Ulaika humul kafaratul fajara, wannan su ne kafirai kuma a lokaci guda su ne fajirai, don bayan sun yi kafirci kuma kafircin ya halasta musu duka waɗannan barna. Babu wata barna da suke ragewa bayan sun riga sun zama kafirai. Waɗannan su ne mutanen da za su zama masu baƙaƙen fuskoki a ranar alkiyama: kafirai da wanda suka yi fajirci, da wanda suka yi barna, da wanda suka yi kisan kai, suka yi ta'annati a bayan ƙasa, suka yi fasadi, za su zama masu baƙaƙen fuskoki kuma gidansu wuta ne. Wannan shine ƙarshen suratu Abasa wa Tawalla an ja'ahu al'a'ma, wadda kamar da aka mata tun farko dama ta zo ne dan bayani akan tarbiyya da Allah madaukakin sarki yake koya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkanin sauran al'umma game da yadda ya kamata su mu'amalanci masu neman karantarwarsu ko wa'azinsu, da kuma bayani akan abin da ya shafi wato tankiya da aka yi ma ɗan adam akan ya shiga taitayinsa, aka yi mishi kwatance da abin da yake gani kullum shine abincinsa. Sai kuma wannan gaba ta ƙarshe wadda ita ce labarin lahira, wanda kamar da muka ambata, muka maimaita ambato, shine dukkanin surorin da suke cikin rankiyar surorin Makka ba ka raba su da al'amarin da ya shafi bayani game da tashin alkiyama a matsayin babban jigonsu. Waɗannan gabobi na ƙarshe na surar su ma suna da fa'idoji da yawa, babu laifi mu ambaci wasu su tunda akwai sauran lokaci. Daga ciki shine tabbatar da annafkhatu thaniya. Ayoyin sun zo sa tabbatar mana da hurin ƙaho na biyu, faɗin Allah cewa fa idza ja'at as-sakha. Mun ji cewa as-sakha shine busar ƙaho na biyu. Ga waɗanda kuma suke ganin cewa busar ƙaho na uku ne, to wannan dai shine na uku. Ko dai zama guda biyu ne: huri na farko na mutuwa, huri na biyu bayan shekara 40 na farkawa. Wasu kuma suka ce a busa guda uku ne: huri na farko zai girgiza duniya ya tsorata kowa, huri na biyu zai kashe kowa, huri na uku ya tayar da shi. Mun ji wannan a baya. Wannan ayat suna tabbatar mana da busar ƙaho wanda za a tashi idan an yi sa, da abin da ke biyo baya na tashin hankali da damuwa da rigingimu, wanda wannan rigima da tashin hankali har za ta mantar da mutane dangantakarsu, ko kuma ta sa mutane su gudu su bar makusantansu alhalin gashi suna ganin su, ko kuma ta sanya makusantan su nemi alfarma a gurin abokan kusancinsu ba za su yi musu ba. Sai muka ji an ambaci wato mafiya kusanci ga mutum, waɗanda ake ganin waliyansa ne, ɗan uwansa da mahaifiyarsa da babansa da matarsa da 'ya'yan shi. Ko da yana da wasu makusanta bayan waɗannan, yana da abokai, yana da abokan aiki, yana da colleagues, yana da abokan kasuwanci, yana da makwabta, yana da masoya, duk waɗannan Dama tun a nan duniya suna iya watsewa su bashi waje, su dama suna iya watsewa su bashi waje. Shi ma yana iya in ya ga bai yadda da yanayinsu ba ya canza su. Amma waɗancan su ne suka zama mashi dole, ‘ya'ya da iyaye da mata da ‘yan uwansa, waɗannan dolen shi ne. Duk fafutukar da yake yi a duniya don su yake yi. To sai aka ambaci cewa waɗannan ma za su gudu su bar shi, to yana kuma ga sauran. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya wanda suka gina soyayyarsu ba akan ƙauna da Allah ya halasta ba, ranar alkiyama sai sun yi gaba ma da juna, sai sun dinga tsine wa junansu ma. Don wanda suke takawa. Don ya zama na 'ya'ya da iyaye da mata da 'yan uwa duk za su gudu su bar juna, ina kuma ga classmates, ina kuma ga neighbors, ina kuma ga business partners, ina kuma ga ire-iren waɗannan. Kaga su ne aula da kar ka biye musu su batar da kai a duniya, na ba su maka amfani ba. Kar ka sake ka biye ma wani cikin waɗannan ya halaka ka, ko ya cusa maka wata mummunan ɗabi'a, ko ya koya maka wani mummunan hali. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusahib illa mu'minan, kar kai abokantaka da kowa sai mumini, shine wanda zai taimake ka, ka taimake shi akan addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatancan abokai, ya ce aboki nagari kamar ka zauna ne kusa da mai sai da turare, ko dai ka siya ko ya shafa maka, ko kuma ko babu kuma zaka ji kanshi. Yace aboki na banza kuma shine kamar ka zauna kusa da mai ziga zigi a makera, ko dai ya kona maka riga, ko kuma tartsatsin wuta ya taba ka, ko kuma ka fito kana warin makera. Ko yaya ne sai ka ji ka rabauta da wani mummunan abu a wajen. Ina fata muna gane wannan kwatancin da aka yi mana a nan wajen. Saboda haka dangantaka ba ta da amfani a lahira. Abin da ke da amfani shine imani da aiki na gari. Dangantaka ba ta da amfani. Ɗan wane, jikan wane, dangin su wane sun fi kowa dangantaka mai girma a nan duniya, su ne suka fi kowa arziki ko jinin sarauta, ko waɗanda suka fi kowa wato abin nan dangantaka mai kyau, a ce su ne suke da Nobel abin nan a family ɗinsu, wani dangi ne na musamman. Duk wannan ba shi da amfani. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Annabi Ibrahim alayhi salam da aka ambata mana, ranar alkiyama Allah zai nuna mishi mahaifinsa. Mahaifin shi nan da Annabi Ibrahim ya ta mishi wa'azi bai ji ba, Allah ya nuna mishi shi, sai ya ce mishi, baba, kaga abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka ka ƙi. Sai ce, to yanzu ka je ka ce ma Allah na ji zan tuba yanzu. Sai ya taho da sauri wurin Allah, ce ya Allah, babana ya ce ya tuba, Allah ka yafe shi. Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim, ka fita a batun da ya fi ƙarfin ka. Kaga dai Khalilur Rahman. So da sai a zo da wata dabba a siffar kura a yanka ta a wajen, alamar cewa haka za a gama da mahaifin tunda ya mutu kafin. Saboda haka babu wani wanda zai ma wani amfani a ranar alkiyama. Inna ma hiyal hasanatu wasayyi'atu, ladaddaki da zunubai su ne abin da za su yi mutum amfani. Saboda haka su ne abin da ya kamata ka tsaya ka nema a nan duniya, domin su ne suke da amfani ranar gobe alkiyama. A waɗannan ayoyi da muka ji a wannan ƙarshen gaba suna nuna mana cewa ranar alkiyama za a raba mutane ne zuwa gida biyu. Wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, wujuhu yawma idhin alaiha ghabara. To duk in ka kalli alqur'ani ya zo da wannan tafsilin cewa jinsi ne guda biyu, kamar da Allah da ke cewa fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu a wuta wasu aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ma wani mutum wanda yayi sallah a bayan Mu'adhu dan Jabal din. Mu'adhu ya tsawaita masa sallah har wannan mutum ya zo ya kawo ƙara gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ma Mu'adhu tankiya, ya ce afattanun anta ya Mu'adh? Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan mutumin, saboda ana cikin sallar yayi zuciya ya koma gefe ya ƙara sallar shi ita gaitacciya ya tafi shi gida. Washe gari shi ne je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce mishi, da ka koma gefe kai gajerar sallah me ka karanta? Yace na karanta Fatiha, na yi maka salati, sannan na yi addu'a na ce Allah ya sa na aljanna ya tsare ni daga wuta. Fa inni la usilu dandanataka wala dandanata ma'a.
Yace wannan gunagunin da kake ta yi, kana ta tsawaita karatu da tasbihi da kai ka tsaya a ruku'u, kayi a sujuda, kayi a tahiyya, kayi a zaman tsakanin sujuda guda biyu. Yace ni duk ban iya wannan ba, kawai cewa ne Allah ka sana aljanna kuma ka tsare ni daga wuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce mishi inna ala hadha nudandin. To ayan wa duk abin da kaga muna yi, duk da muke a sallah da kake ganin Mu'azu ya daɗe da yawa, kace muna gunaguni, to duk wannan gunaguni akai muke, akan neman shiga aljanna da neman tsira daga wuta, saboda su kadai su ne gidaje a lahira. Kuma waɗannan gidaje Allah ya yi ma kowa gida a cikinsu, Allah ya yi ma kowane mutum gida a aljanna, Allah ya yi wa kowane mutum gida a wuta. Idan mutum ya yi aikin 'yan aljanna, Allah madaukin sarki ya kai shi aljanna, Allah ka sa muna ciki, to sai a nuna masa gidansa na wuta. Waɗanda kuma suka a nuna mai a ce kaga gidanka da, amma yanzu Allah ya cece ka. Gidajen da suka zama estara a aljanna, tunda an kai wasu mutane 'yan gidan wuta waɗanda an cika wuta da su go la'amla anna jahannama min jannatin nasu ajma'in. To waɗanda da aka cika wuta da su, gidajensu na aljanna kaga sun zama empty ko? To shi ne abin da Allah yake cewa ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa. Sai a ce ma yan aljanna duk ku gaje sauran abin da suka bari. Akwai extra abin da babu kowa a ciki, masu shi suna can wuta, sai a ce su gaje shi. Su kuma gidajen yan aljannan nan da suka bari a wuta da Allah ya tsirtar da su, su ma za su zama empty su kuma ko? To Allah cikin hikimarsa da iyawarsa sai ya halittu wasu halittu, sai a cika su a cikin wutan, wanda za su cika wannan empty gidajen kuma su ƙara ma wutar ruwa da zafi saboda ci gaba da ƙona waɗancan. Allah madauki sarki ya kare mu, Allah kuma ya sa mu cika da imani, Allah ya mana rahama. Saboda haka mutane a ranar alkiyama kaso biyu ne, kuma tun daga nan duniya za ka zaɓa wa kanka cikin wane kaso kake, cikin wane kaso kake. Kana son ka tsira ka zama cikin aljanna, ka san aljanna, tun daga nan abu na farko shine ka tsaye da imani ga Allah, ka tsaye da tauhidi, ka tsaye da ibadoji na farillai, ka kuma tsaye da sauran ayyukan umarni da hani da Allah ya maka. Ka kyautata alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da bayin Allah. Abin da ya bujuro maka na zunubai wanda ba makawa a matsayinka na ɗan adam sai ya bujuro maka, sai ka nemi gafara Allah, kai ta istighfari, kai ta tuba, kai ta nadama, har ka samu ka cika da imani. Wannan shine kawai abin da zai tsiratar da mutum ranar gobe alkiyama. Ɗayan kuma wanda yake ganin shi kuma ƙarya ne, ko ba da gaske ba ne, ko kuma ai in an je ma duk ba a san waye ma mai gaskiya ba, yadda 'yan duniya suke faɗa yanzu, ai ba a san ma waye mai gaskiya ba, sai an je za a gani. To kar ya yi wani abin arziki, ya bari ya je ya gani. Allah yana nan jira shi, inna rabbaka labil mirsad. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya kare mu daga sharorin kawunan mu da muna ayyukan na. Wa alaikum salam.
Ina gaskiyar magana da ake cewa to idan mutum Allah ya halitta gidaje biyu, ɗaya a wuta, ɗaya kuma a aljanna. Idan ka shiga aljanna, kafiri za a sa ya gaji gidanka na wuta. Me gaskiyar magana?
Kwarai kuwa akwai wannan magana ita ma, cewa gidajen za a sa kafirai su gaje su, sannan kuma za a halicci wasu halittu na musamman. Yana nan a cikin musamman na Ibn Abi Shayba, musa abin a cikin suna na Ibn Abi Asim, haka yake insha Allah. To za mu saurara a nan saboda ƙurewar lokaci, kuma gashi alhamdulillah mun kawo ƙarshen wannan sura. Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin abin da muka faɗa wanda ya zama daidai. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah kuma ya sa mana cikin waɗanda za su samu tsira a wannan wata musamman. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka waɗanda za ka ‘yanta, ka sa mu cikin bayinka waɗanda za ka musu rahama, ka sa mu cikin bayinka waɗanda za ka gafarta musu zunubansu, da mu da iyayenmu da malamanmu da sauran musulmai gabaki ɗaya. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ibada azumi da muke, Allah kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa tamu. Allah, ka sauwaƙa mana yan uwanmu da danginmu da sauran al'umma musulmai da suke cikin kunci. Ya Allah, ka sauƙaƙa musu, sawa'un wannan kunci na talauci ne, ko na tsoro, ko na damuwa, waɗanda aka kakkame su Wanda suke cikin wani bala'i, ya Allah ka sauƙaƙa ma kowa. Kowa da buƙatar sa a wurin Allah, Allah ka biya mana buƙatar mana alkhairi. Allah gafarta mana zunubanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.